Haukin yi asara dan baki gaji mutum ta al'umma ba. Illar baki kan 'ya'yan wasu baka yi wa ɗanka tarbiyya ba. ‘Yar haukin yi asara dan baki gaji mutum ta al'umma ba. Illar baki kan 'ya'yan wasu baka yi wa ɗanka tarbiyya ba.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Da Allah malam, tambaya muke yi.
Allah ya sa na sani.
Gidan su Sani.
Sani wani Sani?
Sani kafinta.
Sani kafinta, okay, ga gidan nan.
Okay, to shikenan, mun gode, mu je.
Shi dai baki abu ne.
Baba yayi abin da zan ƙaryata shi ne, shi yasa na ƙaryata shi.
Assalamu alaikum. Ina suke ƴaƴan marasa mutunci?
Ga al'umma ba. Sharrin duniya in taimaka ko barci ka iya ba.
Ba gidan arna Wannan wani irin mugun kalami kika shigo da shi cikin gidan nan? Babu sallama, babu komai, kamar gidan arna. Ke, ba na gaya miki kake ƙara shigowa gidan da muke ba?
Ta alkhairi ba bakin.
Wannan wace irin tabbata ce haka?
Ke tsofuwa, ki hita daga idanuna. Wannan da kike ganin ƙaunata ce.
To ina
A can baya kun mata cin kashi, amma a yanzu ba zan ɗauka ba.
Ke da Allah rufan baki. Ke ma tabbatacce kika zama? Shi ne kuka ɗauko ƙafa kuka taho marasa kunya sheƙaƙƙu.
Ke, ki ja min bakin ki ki shiru, in ba haka ba zan zuba miki da haƙura a nan gurin akan wannan tsohuwar.
Allah dakata min, dakata min, saurara. Bar sai na zo kanki tukuna sannan ne. Dan ni ba zan yi magana da mace wadda bata iya riƙa mijinta ba.
Au, kuma ta nan kika bullo? To alhamdulillah, ni ina da auren, ba mazan wasu nake bibiya ba.
A Kubra, me ke tafa da ku? Wannan kuma wace ce?
Sani kenan. Ai dole ka faɗi haka. Ai dole ka faɗi haka. Tun da ka riga da ka je ka zagaya, ka ci amanarta, ka ci haƙƙinta, ka cuce ta, ka ci amanarta.
Ni?
Kai ɗin.
Ban karɓi komai a hannunta ba. Wallahi ba. Wallahi ba komai.
Ho ija.
Zuwaira.
Na'am baba.
Kin ga dai ke yarinyar arziki ce. Ina son ki gaya min tsakaninki da Allah. Me haɗa ki da wancan yaron da na same ki tare da su?
Wallahi baba, ba abin da yake tsakanina da su.
To amma ya aka yi babu abin da ke tsakaninki da su za su zo su yi sallama da ke?
Wallahi baba, ban san su ba, ni ban ma taɓa ganin su ba in ba lokacin da na gan ku ba a ƙofar gida.
To da suka zo me suka ce miki? Ina tambayar ki, kin sun koyar da kai. Da suka zo wajen ki me suka ce miki?
Baba ya ce wai yana so na.
Yana son ki? To ke me kika ce masa?
Ni kuma na ce mai kai ya sake zuwa ƙofar gidan nan.
Lallai dole sai na ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan irin wannan sakarkarin yaran. Don ba zan juri wannan shashancin ba. Tashi ki shiga gida, tashi ki shiga.
Kan ba mai baki bai daina mugun nufi ga al'umma ba. Sharrin duniya.
Ke yarinyar nan, abin naki fa ya wuce gona da iri. Me yake faruwa?
Baba, in dai ban kuskure ba, ina ganin wannan shine dan ɗanki Sani.
Hakika ɗana ne.
Wannan da kike gani kanwata ce. To Sani ya je ya suburbuɗa mata ciki.
Bakin duniya tofi nasa bai ƙyale mutum ko ba.
Inna ilaihi raji'una. Yan nan ya kika sani?
Baba, to ai ga maciji ba a nuna ja. Kubra, wane ne ya miki ciki?
Yar haukin asara dan baki gaji.
Ba sun koyar da kai na ce ki ba, ki faɗa ma kowa ya ji wane ne ya miki ciki.
‘Yan wasu baka yi wa ɗanka tarbiyya ba.
Shi ne wa?
Shi ne ya min ciki.
Yar haukin yi asara dan baki gaji mutum ta al'umma ba. Illar baki kan 'ya'yan wasu baka yi wa ɗanka
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Yanzu lalacewar taka ta kai haka, Sani? Za ka kawo mana shegiyar har cikin gida, Sani. Kai ku wannan wace irin tarbiyya ne? Ne maka tarbiyya arziki, amma duk da haka sai da kaje ka tsakalo tsiya.
To wallahi bara ka ji in ga maka, daga yau cinta da shanta ya dawo ɗauki bisa kanka. Idan ba haka ba zan yanka maka sammaci. Na gaya maka, idan kunne ya ji, jiki ya tsira.
Na mugun nufi ga al'umma.
Wa'annan barbaɗaɗɗu, Sani, da ka ɗebo su ka kawo cikin gidan nan, wa'annan tabbatattu da aka sallama su aka haƙura da su, ba su san ma inda iyayensu suke ba, shi ka ɗebo ka kawo mana cikin gidan nan. Suka zubo mana jaraba a cikin gidan nan.
Babu, wallahi motar hau na hau.
Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To in Allah ya yarda wannan ciki da aka ce tana da shi ba za ta haife shi lafiya ba, wallahi mutuwa zai, dan ba za a kawo mana tsinan nan da a nan gidan ba.
Wallahi baba, a hanya ne da ka rage mun hanya.
Ke kuma Hajara, ina sa shi ka ɗauko mayafi za ki tafi ki bar ɗanki.
Babu, ba zan iya zama ba.
Ya haƙuri, ya haƙuri, to kaga Sani, abin da zai faru ya faru. Sani, duk ka haɗa wannan bala'i da masifa da jaraba ka kawo mana wa'annan ƴaƴan tijararru wa'anda ba su da tarbiyya cikin gida.
Baba.
Sani, me ya amfanin wannan rayuwa?
Baba.
Wace ka lalace haka, Sani? Wace ka lalace?
Baba. Baba. Wallahi mota hauna.
To Allah ya raba mu da ita. Allah ya raba mu da mota hau. Amma da kai ka je da kafar ka ba mota ce ta zo gaban ka ta ce ka shiga ba. Gabara ka bani waje ni. Idan ba zan tsine maka ba. Allah ya shirye ka. Allah ya shirye ka. To za ta fi sabon mana ɗan. Kuma wancan shegen ɗin da za a ga Allah ya sa ya mutu ba.
Baki gaji mutum ta al'umma ba, illar baki kan
Ni fa yanzu na tabbatar na haɗu da hau. Na cikin tsakiyar hau.
Yawwa, muna yin koro.
Kai, kai, haba malam. Nan fa garin Hausa ne. Ka zo wani kwaro kwaro salon kaza ya mana kallon mutanen banza Ice kwaroron roba kake nufi?
To yi tambaya, yi tambaya, yi tambaya. Yi tambaya.
Da Allah muna tambayar gidan Haruna Yalo. Za ka gan shi ɗan matashi ne fari da ɗan gashi haka a kaya tara. To na san dai tunda na ganka hakan Allah da na san ka san shi.
Haruna Yelo.
Eh.
Wallahi ban san Haruna Yelo ba.
Bawan Allah, a fa cikin garin nan fa yake da zama.
Ban san shi ba, amma wace unguwar aka ce maka?
Ba ka san mu da ke daga ƙauye muke. Kawai dai mun ebo jiki ne mun taho wajensa, kuma na san gidan he gidan dan bace mun. Amma dai ta nan haka ɗin nan yake.
Gaskiya, amma dai ku baki ne ko da ƙauye kuka zo?
Eh wallahi. Mu daga Kazurma muke. Yan Kazurma ne mu.
To na ga alama. Ban san ki ba wallahi, sai dai ku je ku tambaya amma. Ko ku ƙara can gaba ga layi can, in kun miƙe za ku ƙara tambaya.
Mun gode.
Zori ne, lewu.
Kai.
Lewu, lewu, lewu.
Kai. Ba Wallahi.
Lewu do.
Allah ya na samu mafita.
Yo, me za mu yi?
Eh?
Eh.
Addu'a za mu.
To,
Wannan zan tambaye ka.
Amin.
Kaga dai yanzu garin nan ba zai komu ba.
Kaga mafi sauƙi ba? Wahalan da muke sha wannan. Gwara mu koma garin mu.
Tunda bulkumi ne kai he mu yanzu muka koma garin nan 'yan sanda suka ebe mu, ba shikenan an shiga wani hali ba?
Wannan ma haka ne.
Ka dai mu ƙara na usami nan. Muna tafiya muna zikiri ma ga gida.
Ke, ni fa ba zai yiwu sai da kika gama yawon iskancin ki kika dawo kuma ki zo ki ce in aure ki ba.
Bayan da har ranar auren mu an sa da ki, kika fitsare ƙafa ki kika tafi.
Don Allah don Annabi ka yi haƙuri, wallahi na tuba. Kaga ma yanzu na dawo ne saboda in yi istibra'i din na ya aure na.
To sai ki je ki nemi wanda zai aure ki, tunda ai ba ni kaɗai ne namiji a garin nan ba.
Na san da haka Haruna, amma kai ma ka san babu wanda na shaƙu da shi in ba kai ba.
Kin san da shaƙuwar kika fitsare ƙafafuwan kika fita?
Ƙaddara ce ta sa na fita, ni ma ba a san raina ba ne.
To ni ma ki ajiye hakan ƙaddara ne, daina son ki da ni.
Na san da haka, Don Allah don Annabi Haruna, ka yi haƙuri, ka bar wannan maganan ya wuce. Ƙaddara ce ni ma ta sa ni na fita.
To shikenan. Ni ma ki ɗauka rashin aurenki ƙaddara ne, sila ce kawai.
Na gaya maka wallahi na tuba, kuma na yi da na sanin fitan da na yi.
To shikenan, ba damuwa. Ki je gida, zan yi tunani. Zan zo in same ki.
Don Allah da gaske da ka zo?
Zan zo mana, tunda na ce miki zan zo ai kin san zan zo.
To shikenan, sai ka zo.
Yar haukin yi asara dan baki gaji mutum ta al'umma ba. Illar baki kan 'ya'yan wasu baka yi wa ɗan
Haba Samira, ya saki mun haka? Ai ya kamata da kika ganni kuka je kuka yi magana, bai kamata ki nuna kin san da ba.
To yanzu wani abu ta ce na ce mata ne?
Kwarai kuwa, dan kin gaya mata ina da ciwon kanjamau.
To ƙarya aka yi maka? Na ce ƙarya aka yi maka?
Ba ƙarya kika yi ba, amma kin san wannan maganar sirri ce wanda ba kowa ya kamata ya sani ba.
Allah ko? To bara ka ji in gaya maka. Duk ɓoye-ɓoyenka wata rana sai an sani, domin matarka tana zuwa asibiti za a faɗa mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan asirina zai tono. Allah ya tsakanina da ya hau. Allah ya tsakanina da ita.
Ba ita za ka yi wa Allah ya isa ba, ka fara yi wa kanka Allah ya isa kafin kai mata.
Yan Samira, menene shawararki?
Ni yanzu shawara ta guda ɗaya ce, kawai ka dage da shan magani.
Samira, matsalar ba zan iya zuwa asibiti ba in bi layin magani har wasu su gane ni.
To shikenan, ka rinka biya na sai in kawo maka magani.
Biya kuma? Haba Samira, kada ki manta cewa fa duk tare muka yi wannan yawace yawacen. Ai ya kamata ki taimake ni a daidai wannan gaɓar da nake neman taimako.
Taimako kuma? To Samira ba ta aikin taimako.
Haba Samira, haba Samira, ya zaki ce min haka?
Ka ga malam, ni sauri nake, idan ka shirya ka neme ni.
Yar haukin yi asara dan baki gaji mutum ta al'umma ba.
To yanzu dan Allah ina amfani wannan abin da kuka yi? Sai da na gaya muku kar ku je gidan mutanen nan. Kuka tashi kuka je. To yanzu me amfanin zuwa?
To yanzu Alhaji, saboda Allah faɗa kake min koko a'a?
Ba maganan faɗa ba ne. To yanzu da kuka je cikin ya cire mata koya a kai?
Ba a cire mata cikin ba, amma ka san dole ne ya dinga kawo kuɗin da za a dinga kula masa da ɗansa.
To idan baya da kuɗin, sata zai ko koya za a yi?
Wallahi dole ma ya nemo su ko da a ce sata zai yi, domin ba zai bar yarinya cikin wahala ba.
To ai shikenan, Allah ya kiyaye na gaba. Wannan da ya riga ya faru.
Ladi, ina kwana?
Lafiya ƙalau Zuwaira. Yau kuma ina za ki je ne?
Gidan wata amarya zan je in mata lalle ne.
To tun da dama fita zan yi, bari mu fita tare sai in ajiye ki.
Tam kenan.
To ni zan tafi, ya za a yi kenan?
Kamar yaya za a yi? Kawai ka tafi, Allah ya kiyaye.
Ai kin san mota ta ba mai.
To in baka da mai ga mota, miyan baki na zan ɗauka in baka ka zuba mai, Alhaji?
To ai ba a yin haka, ana zuwa mota miyau. Kuɗi za a bani in sha mai.
To sai a fara gare ka, Alhaji.
Baba, kawai mu tafi, akwai wasu 'yan canji a jikina.
To shikenan Zuwaira, Allah miki albarka.
Amin amin.
Mu tafi.
Yar haukin yi asara dan baki gaji mutum ta al'umma ba. Illar baki kan 'ya'yan wasu baka yi wa ɗanka tarbiyya ba. Shi dai baki agumi ne, in kai ba zai tsallake na kan ba. Mai baki Bai daina mugun nufi ga al'umma ba. Sharrin duniya in taimaka ko barci ba za ka iya ba. Mai wasa da mutunci na ta ba za ta sami riba ba. Mai neman zama lafiya ba za ya ki furta alkhairi ba. Bakin duniya tofi nasa bai ƙyale mutum ko dabba ba.
Gaskiya wancan mutumin ya karya mun bajet.
Ni ma ban taɓa tunanin hakan ba, mai gida.
Yanzu menene abun yi?
Kawai mu koma gida mu canza shawara.
Ok, to shikenan, babu damuwa. In kere na yawo zabo na yawo, wata ran dole za mu haɗe. Mazaba.
Ni yanzu babban tashin hankali na, jiya yaran nan kwana yana kuka.
To Sani, dama abin da nake jiye maka kenan tun farko. Gashi na yanzu abin ya fara bibiyar ka.
Baba, wallahi na yi da na sanin abin da na aikata a baya. Kuma yanzu babban abin da ke damuna maganar wa'yancan mutanen da suka zo suka faɗa.
To Sani, in dai wannan magana da suka faɗa ya tabbata gaskiya ne, ba abin da ya kamata mu yi sai dai mu rungumi ƙaddara.
Ba matsala baba. Yanzu zan samu na je gidan na ji ya zami da ita. Amma yanzu babban abin tunanina ya zami da jaririn nan.
To Sani, gidan su Hajarar za ka je, ko Allah zai sa ta haƙura ta dawo.
Ba matsala baba. Ina ganin baba na tafi da yaran nan. Maybe ganin idon yaran zai sa zuciyarta ta yi sanyi ta yadda da zancen da zan gaya mata.
To, Sani, wannan ma dabara ce. Haka ɗin da ka faɗa ya yi.
Kuma ina ganin cewa zan tafi da yaran nan, to ya kamata a ce ƙafata ƙafarki. Maybe za su iya daraja ki ganin mun je tare da ke ta haƙura ta dawo.
Sani, a gaskiya ni yanzu ba zan iya haɗa ido da Hajara ba, domin ni kunyarta nake ji tsakanina da Allah ba zan iya ba.
To shikenan baba, zan yi ƙoƙarin zuwa ni kaɗai ɗin.
To, Sani, shikenan, Allah ya sa a dace.
Amin.
Yar haukin yi asara dan baki gaji mutum da al'umma ba. Illar baki kan 'ya'yan wasu baka yi wa ɗanka tarbiyya ba.
Ka zo ofis ka same ni, akwai aiki da za a tura ka Maiduguri.
DPO yana son gani na.
Ka ɗauki wannan rubutacciyar ƙaddara ce a wajenka.
Na yi alkawari a ranar da gwamnati tabbatar da cewa ni cikakken ɗan sanda ne. Zan kula da rayukan al'umma da dukiyoyinsu, sannan zan yi gaskiya da riƙon amana.
Ni kaɗai ce ba na samun lokacin ka yadda ya kamata.
Ai dama na gaya miki sai kin ba mu percentage, sannan sai kin amince da buƙatar zuciyarmu.
Matar ɗan sanda za ta aikata haka?
Dole fa mu tattara al'amarinmu a wajen Allah.
Matar ɗan sanda komai yayi tsada.
Bar abin da kake yi, maza Hausa sabon titi, yan fashi sun zo wajen, maza ka ɗebo abokan aikinka ka zo.
Wata rubutacciyar ƙaddara ce wadda Allah ya rubuta mana tun kafin zuwan mu duniya.
Tsoro nake yi kada ka je su kashe ka.
Tsakanina da ɗan sanda babu amana.
A aikace an ɗau makami an bashi domin ya kare dukiya da rayukan al'umma.
Wallahi daga zan ga ɗan sanda a wuta, ni zan ƙara tura shi tsakiyarta.
To ka gaya mun wanda zai zauna lafiya.
Matar ɗan sanda.
Hello sir. Shi kaɗai ne za mu iya ba wannan aikin.
Buri na ka mutu a cikin gaskiya da riƙon amana. Don haka babu yanda zan yi kuma babu yanda za ka yi.
The MTN number you have dialed is currently switched off.
Matar ɗan sanda shirya.
Ɗan sanda komai yayi tsada.
Ya zama dole ka ciyar da mu, ka shayar da mu, ka tufatar da mu, kuma ka kula da rashin lafiyar mu.
Ni fa ba abin da zaki a duniya ki burge ni.
Amma me yasa baba zai mana haka?
Dakata!
Kwanaki kaɗan ya rage mata zama amarya a wajen wani fakiri, matsiyaci, tsinannen yaro wanda ba shi da komai.
Yaran nan suna da ciki. To yanzu me abin yi? Gaskiya hankali na a tashe yake. Ni na san yadda zan yi da shi.
Akwai wani abin da yake damun ki.
Barin kashi a ciki baya hana jin yunwa.
Ban taɓa jin ina son abu ban samu ba.
Hakan yasa bai damu da matsalarsa ba kwata-kwata.
Bakin ciki ba wanda ba na gani.
Sun ɗauke ta tamkar ba ta da galihu, ita kuma a nan inda ta dogara da Allah, to ko wanda ya dogara da Allah shine mai riba. A lissafin su daban ne na su lalata rayuwarta, a lissafin ta na daban ne na su daidaita ta tsakaninta da gidan mijinta. Sai dai a inda gizo ke tsakar, ba su san cewar duk abin da ka shuka shi zaka girba. Hasken Zuciya.
Kada ka samu yi wahalar banza, don ba za mu taɓa cimma burinmu ba.
Babu mai iya canza mai.
Wannan ai dama ba sabon abu ba ne.
Yaran nan za su janyo mana abin kunya a gari. Ba za mu zubar musu da ciki ba. Ba za mu zubar musu da ciki ba.
Ka yi yaƙi da tsaro domin cimma buƙatunka.
Ya kamata mu je mu same shi tun kafin abin ya nisa.
Sauran kwanaki kaɗan ya rage a ɗaura min aure.
Dakata!
To mu zuba mu gani.
Ana wata ga wata.
Me mafita yanzu?
Mahaukaciyar banza, mahaukaciyar wofi.
Masu iya magana na cewa idan zaka gina namu mugunta, ka gina shi dan gajere, domin wani lokacin takan kai ka ka zura kafafunka guda biyu a ciki. Hasken Zuciya.
Ka ga na yi ma kama da wanda yake magana bi?
Zan zo a yi bikina da Salamatu.
Mutumin da bai da ko anini.
Talakawa jinin talauci.
Kai magaribar jaki kenan.
Kamfanin Amir Enterprises suka ɗauki nan muku wannan ƙayataccen shirin wanda ya shirya Abdul Son Adam. Hasken Zuciya.
Mutuwa zan yi, ba amfanin zamana a duniya.
Yau zan yi maganin abu.
Ka tsaya kana wasting time, gashi nan zai je furta mata.
Hamisu ba zai taɓa mallakar Salamatu ba.
Aikin banza, aikin wofi.
Dama amana ta za ku ci.
Daga baya kenan.
Baka san ni ba ne.
Ba a nuna min yatsa.
Haka kace.
Hasken Zuciya. Sai ku subscribe ku danna ƙararrawa tashar mai suna KCK TV. A nan ne kadai inda za ku riƙa kallon wannan shirin kai tsaye.